بسم الله الرحمن الرحيم.
Ikon gode wa ni'imominsa. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu iya haƙuri akan abinci ƙwaya ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu min baqaliha, daga cikin abin da ƙasa ke tsirarwa, min baqaliha, na ganyenta, wa qithaiha, da wato a ce dumanta, wa fumiha, da kuma tafarnuwanta, wa adasiha, da nau'in wakenta, wa basaliha, da albasanta. Kana sai ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Musa ce kuna bukatan a ɗauki abu mai daraja a canja muku shi da makaskanci? Me ke faruwa? Sai ce ihbitu misran, ku shiga kowane gari, kowane kauye, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuke buƙata. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, sai aka dora musu kaskanci da talauci. Wa ba'u, suka dawo, bi ghadabin min Allah, da fushi daga wurin Allah. Zalika saboda bi annahum, lalle su banu Isra'ila, kanu sun kasance yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, suna kashe annabawa, bi ghairi al-haqqi, babu wani dalili na shari'a. Zalika bima asaw, wannan saboda sabon Allah su, wa kanu ya'taduna, suka kasance suna wuce iyaka. Wa iz qultum ya Musa, a nan ma sai a kaddara a ce wa iz qultum, sai a ce wa dhkuru iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, inji banu Isra'ila, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu yi haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Allah yana saukar musu da almanna da asalwa, sai suka ce mu ba za mu yi haƙuri da abinci ɗaya ba, bai mana ba, kawai a bamu ba wani abinci menu, kawai sai almanna wa salwa, kawai sai abu guda ɗaya, kawai sai a riƙa bamu manna. Wato manna fana cikin mafi ni'iman abun sha a duniya. Asalwa nama ne na tsuntsu, yana cikin mafi daɗin nama, amma saboda ɗabi'ar ɗan adam sai suka ce su ba za su yi haƙuri da abinci ɗaya ba. Ka iya cewa ai guda biyu ne, tun daga almanna ga asalwa, ya zama kenan ai kaman tsarin menu guda ɗaya ne, saboda kawai wato a cikin menu ɗin abu ɗaya ne, kullum manna wa salwa, kullum manna wa salwa, mu bai mana ba. Shine lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu yi haƙuri ba. Ba kuma cewa suka yi a ba mu ba, a'a, lan nasbira, ba za mu yi haƙuri ba. Kai ka ji kamar na wanda za su ga strike ko yajin aiki ko kawai lan nasbira, ba za mu yi haƙuri ba. Lan fana iya korewa abadan, ba za mu yi haƙuri ba mu ala ta'amin wahidin, akan kawai tsarin abinci ɗaya, kullun abinci da abin sha ɗaya kawai, manna wa salwa. Fad'u lana rabbaka, roƙa mana mahaliccinka. Anan yana ƙara bayyana girman kansu da dagawa. Maimakon su ce fad'u lana rabbana, roƙa mana Allahnmu, sai suka ce fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Su ba su yadda Allahnsu ba ne, har fa yanzu ba su yadda da cewa wai Allah ma nasu ba ne. Roƙa mana Allahnka, wannan shine tawassuli.
Suna tawassuli da Annabi Musa ya musu addu'a. Ya halatta duk mutumin kware da kake ga salihi ne ka ce da Allah a taimaka mana da addu'a, ya halatta. Tawassuli na shari'a ya tabbata a Qur'ani. Gashi nan cikin suratul Ma'ida aya ta 35, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata, da kuma cikin suratul Isra aya ta 57 zuwa da 8, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata. Waɗannan ayoyi biyu duka sun kawo tawassuli a Qur'ani, su ne iya ayoyin da Allah ya kira tawassuli kai tsaye. Ya halatta ka roki wani ya maka addu'a. Shi yasa suka ce fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Sun san addu'ar Annabi Musa karɓaɓɓiya ce, don haka roƙa mana, sun san sun yi akwai matsala, amma maimakon su yi kara su ce roƙa mana Allah musu, suka ce roƙa mana Allahnka. Yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ard, na daga cikin abin da ƙasa ke tsirarwa, abin da ƙasa ke fitarwa, min baqaliha, na ganyen tan. An ce bakal shine nau'in ganye wanda bayi da gangan jiki da ke fitowa, kamar a ce abin da yanzu kace bishiyar nim ai tana da gangan jiki ko? Dukkan ganyen da ke fita a ƙasa wanda in ka duba shi babu wani gangan jiki da yake da shi, shi ake cewa bakal. Ka iya kwatantawa da ganyen mai a yanzu misali. Na? Wani ya ce kamar salat haka. Duk abin da bai da jiki da za ka gani mai tsawo haka, to shi ake cewa bakal. Sai suka ce a ba su ganyen, kowane nau'in ganye. Bayan nan wa fumiha, a ba su kuma duma, ko kuma a ba su gulli, ko shine kokumba. Kai kaji, wai su ba su bukatan yanzu almanna wa salwa, suna son ganye da duma ko kuma gulli. Wa adasiha wa kisaiha wa fumiha, suka ce kuma a ƙara mana tafarnuwa. Wa adasiha, sannan kuma a ba su adas. Adas wani abu ne mai kama da wake amma ba wake ba ne, sai dai a hausance ya fi dace kawai ka ce wake. Shi tura ke cewa lentil, yana kama da wake amma ba wake ba ne. Wa basaliha, kuma a ce Allah ya ba mu albasa. Kai ka je, wai su ba su yanzu almanna wa talau bai ba, mu ka gaya Allah ya ba mu ganye, ya ba mu duma, sannan Allah subhanahu wataala ya ba mu tafarnuwa, ya ba mu wani abu mai kama da wake, ya ba mu albasa. Shi yasa Annabi Musa sai ga rashin wayansu sai ce atastabdiluna alladhi huwa adina bil ladhi huwa khair. Yanzu kuna ɗaukar abu mafi kaskanci ku bar maɗaukaki da Allah ya baku. Allah ya baku almanna wa salwa, ku roki ruwa yanzu ya baku, kuma ku ce a bar wannan a baku ganye da duma da albasa. Mutum da kansa ya ɗauki makaskancin abu ya bar mai daraja. Wannan abin da yake koya muna musu dariya, mu ma muna da irin wannan wautar yanzu. Ɗaya daga ciki misali, Allah shine shaida ba ma ba wa Qur'ani darajar da Allah ya bashi, kuma ba ma bashi kulawar da ya dace mu bashi, saboda mun samu Qur'ani a cikin arha. Ba ma ba wa musulunci darajawa da mutuntawan da ya dace mu bashi. Musulmai nawa ne suke iya zuwa ko ina a duniya su bayyana su musulmai ne? Ba ma don tsoron kisa ba, a'a, kawai kunya yake je cikin musulmi ne. Ba hakan ba ne? Mutum nawa ne daga matsala ta faru a gidan zai ce mai Allah ya ce, mai annabi ya ce? Nawa ne a cikin mun sun tashi biki suke cewa yayi Qur'ani ya ce ayi bikin aure, yayi sunna ta ce ayi bikin aure? Ya ishe mu hujja. Mother's Night, Bachelor's Eve, bonfire da kake ka same shi. Baka da walima musulunci ne? Babu addinin da ke da civilization irin addinin musulunci, duk ba mu bashi ba ne. Mutum nawa ke yi? Duk wahalan da muke na bikin haka Allah ya ce ayi? Ai wannan abin da muke bai gaza rashin hankalin banu Isra'ilan ba. Ai duk haka ake yi. Kawai dokin mai baki ya fi gudu ne, kuma dokin mara kunya ya fi tsalle. Ai yanzu muna ba wa ƙur'ani kulawar da ya dace? Muna ba wa musulunci darajar da ya dace mu bashi? Salman al-Farisi ba ce aka yi waye babanka, ya ce anabunul Islam, ni ɗin nan dan musulunci ne, saboda ya san wahalan da ya sha a duniya gabanin ya samu musulunci. Shekaru yana yawo gabanin ya samu musulunci. Daga nece shi babansa shine musulunci. Kasar da Allah ya baka Najeriya, wani in ya duniya bai ce shi dan Najeriya ne, passport ɗinsa wannan kore ɗin boyewa yake yi. Duk fitintunan ƙasar mu akwai alkhairi da yawa a cikin ta. Duk fitintunan da ke Najeriya muna da alkhairai da dama a ciki. Mutane da yawa a duniya za a ba su su zama 'yan ƙasa a Najeriya suna buƙata.
Shi iya buƙatar a ce dan Najeriya ne, bai samu ba, amma shi sa kake ga kai da Allah ya kaddara kake wurin baka so a ce kai dan Najeriya ne. Duk inda ka je ka bayyana ni dan kasa ta ce. In wani ya bata sunan ƙasar saboda zaluncinsa, kai sai ka gyara sunan ƙasar saboda mu'amalar ka ta ƙwarai. In wani ya bata dan sata, kai sai ka nuna kai mai rikon amana ne. In wani ya bata sunan ƙasar saboda mugunta, kai ka nuna kai mai halin karamci ne. Ai da haka ake gyarawa, babu abin da ke gyaruwa da kansa. Ka je Saudiya ka ga abin tausayi. Yanzu kana nan burinka Makka da Madina, masallacin haram na Makka da Madina. Zaman da ne a Saudiya, a cikin ɗaliban da nake karantarwa a jami'ar musulunci, akwai waɗanda 'yan Madina ne, a nan aka haife su, sun kai matakin da sun shiga har university. Wallahi da akwai wanda ya buɗe zuwa bai taɓa zuwa masallacin manzon Allah ya sallah ba. Na shiga aji na ɗalibai akalla mutum 23, na ce a cikin su taɓa yin aikin haji? Mutum da ne taɓa yi. Akwai wanda na rayu da shi, yana cikin mafi darajar family a duniya, inda ba kana duba ɓangaren ilimi ne. Mun zauna da shi a Turai lokacin muna karatu, dan Saudiya ne, mafi darajar family a ilimi. Sai daga can na matsa masa tukunne ya zo Saudiya karon farko, ya zo aikin haji, bai taɓa yi ba. Amma ya je Turai yana PhD, amma bai taɓa yin aikin haji ba. Wannan bai burge su, ka ce ba za ka je harami bai burge su, amma ya ga rigarka akwai bayan ta Ronaldo ko Messi, wallahi sai gana maka salamun lahi ala Messi, salamun lahi ala Messi. Haka suke yi, haka suke abun. Kai kana sha'awan a ce kana sallah a harami, kana haji da umura, kana nan asusu kake kana adashe dan kai aikin haji, shi bai dame shi ba. Akwai ɗalibin da na matsa masa aikin haji, har ya gama shirin komai, ya biya kuɗin tanti da hotel da komai da zai zauna a Makka. Ran da za a tafi ya fasa. Me yasa? Ya ce wai wani ne aikin hajjin a angosu ya gaya mar zai je, sai fara marjaje, hankalin sai tashi, sai gaba zai shiga wannan takirin ba, sai ya fasa. Ya je din bai je ba. Saboda mai ɗabi'ar mu shine wai duk abin da Allah ya ba mu shi a kyauta ba ma ga darajarsa. Yanzu ka ɗauki mutanen da ke yawo suke neman matan banza, kashi 99 cikin 100 matansu na gida sun fi na banzan daraja. Amma ita ta gidan ba ta daraja don halal ce, ta waje na da daraja don mai don haramun ce. Ai haka yake faruwa. Ta gidan ba daraja saboda ita halal ne gare shi, amma wacce haramun ne. Kula ga wannan haram ɗin shi yake sha'awa. Ai duka ya shiga cikin atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Kana da abu mafi daraja kuma ka walakantar da mai daraja akan makaskanci, akan wani abu makaskanci ka ɗauka kashi. Yanzu da kake ganin su tsarara akan hanya, mai abin sha'awa? Komai a jikin su ciwa-ciwa ne, babu wani abu original, babu wani abu, amma haka yake damunsa, shi wanne yake burge shi. Dan zaman da ne ɗalibai da dama a Saudiya haka, yan ƙasar ne, yan Saudiya da dama ne ta encouraging. In zan je umra sai in matsa wani ce kai ma sai ka je ka tukuna, wani sai ya je da sai ce maka yanzu kan yayi umra, yanzu kan yayi umra. Amma ya dawo ya ce ba zai ga kanin sa wahala ba, zai masa mugunta da wayo ya sa ya je ya tukunne ya da ake ji. Duk ƙoƙarin da ne.
Alhamdulillah,